Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan kuma da wannan lokaci. Sannun mu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu na Dangantakar Zuci. A shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun dakata ne a inda Raihana da Rumana suke zuwa ɗakin Rayyan, take ɗaukar littafinsa take karantawa ba tare da ya sani ba lokacin da ya shiga ɗaki kai wasu kaya. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. A hankali ta ji an zare littafin daga hannunta. Kanta ta ɗaga ta bi shi da kallo, ya rufe littafin yana ci gaba da zuba masa idanuwansa da ke bata tsoro. Take kuwa ta tsure, idanunta suka fara tara ƙwalla. Wato biki ji abin da na gaya miki ba kenan ko? Ke ma kin fara koyon taurin kai da rashin jin magana kenan? Uban me kike karantawa cikin wannan littafin? Ya tambaye ta cikin tsawa. Sake tsorata ta yi, take ta gigice, maimakon ta amsa sai hawaye da ya wanke idon nata har ma da gilas ɗin fuskarta. Hakan ya sabbaba mata gani dishi-dishi, amma ta kasa fidda gilas ɗin. "Okay, bari jikinki ya gaya miki, za ki ga yin abin da ke karantawa a ciki." Ya faɗa yana janyo earpiece ɗinsa da ke gefe cikin son tsoratarwa. Ai ya tsorata gwanar tsoro. Da sauri ta zamo ƙasan kujerar. "Kai haƙuri ya Rayyan, wallahi ba zan sake ba." Ta faɗa cikin muryar kuka. Take zuciyarsa ta karye don ba zai iya tuna sau nawa ya ganta tana kuka ba. Kasancewarta ba mai rigima ko rashin ji ba, sai ya bi littafin da ke hannun nasa da kallo. Ya rasa me yasa take maitar littafin. Wannan ne karo na uku da ya amshi littafin a wurinta. Ninke shi yayi kawai ya juya da shi a hannunsa ya sanya cikin ƙaramar akwatinsa. Da sauri Rumana da ke tsaye a bayan su, wadda ita ma ta yi shaɓe-shaɓe da hawayen, gilas ɗin fuskar tata ta cire ta goge mata tana faɗin, "Ki shiru Raihana, dan Allah." Murmushi ta yi mata ta karɓi gilas ɗin ta maida fuskar ta, ta janye ƙafafunta ta lafe jikin kujerar. Ita ma Rumanan kusa da itan ta zauna. A haka Rayyan ya tadda su, duk sai ya ji shi ma ba daɗi, sai ya saki fuskarsa a hankali ya ƙaraso inda suke. Zama ya yi a gabansu ya lanƙwashe ƙafafunsa yana duban su. Hala fushi ake da yaya Rayyan kenan. Shine aka haɗe masa kai. Shiru duka suka yi, murmushi ya sake yi, ya kama hannayensu guda ɗaya ɗaya ya riƙe ya ce, "Kun sani ba na son ku dinga wasa da karatunku. Ilimi abu ne mai muhimmanci. Shine yake bambanta tsakanin mutum da dabba. Amma a yi min afuwa ko? Kada yaya Rayyan tafi ana fushi da shi. An yi min afuwa?" Ya faɗi yana duban su. Raihana ta fara murmushi ta gyaɗa kai, sannan Rumanin ita ma. "Good," ya ce kana ya ɗora. "Ina son in ga kun dage sosai kun mai da hankali ga karatunku. Kun fahimce ni?" Suka gyaɗa kai a tare. "Okay, yanzu ku yi min alƙawarin za ku yi karatu sosai babu wasa, ko da yaya Rayyan baya nan." "Mun yi alƙawari ya Rayyan," in ji Raihana. "Eh yaya, za mu yi," in ji Rumana. "Yawa 'yan ƙannena, ni kuma idan na tashi dawowa kowace zan siya mata tsaraba mai yawa in dai na ga kun dage ɗin." Zo ka ga murna gurin Rumana har da tsalle. Hira ya dinga jan su da ita suna taya shi ƙananun ayyukan da za su iya, a haka suka ware. Washe gari cikin babbar motar Abba Siyana suka shirya cikin tafiyar tare da Auwal. Idan Abba ya gaji da tuƙi, Auwal ɗin ya karɓe shi. An yi haka ne saboda Raihana da Rumana wanda ba su da fasfot, duk da cewa Abba ya yi alƙawarin yi musu saboda gaba. Raihana, Rumana da Rayyan na can sit ɗin bayan. Rayyan ya biye wa surutu da rawar kan Rumanan sosai saboda yana jin kamar suna sallama ne. Cikin jikinsa kewarta kawai da wani yanayi maras daɗi ke ratsa shi. Ya san ba za ya samu tamkar ƙannen nasa ba. Tafiya ce miƙaƙƙiya, tun suna hira su ukun har Raihana ta yi barci ta bar su. A hankali ita ma Rumanan bacci ya ɗauke ta, suka bar Rayyan ɗin shi kaɗai. Jamhuriyar Nijar. Ba ƙaramin murna da zuwan iyalan Yusufu cikin masarautar aka yi ba, don sun ɗan jima rabon da su zo dukkansu, kasancewarsa mutum mai taimako da son jama'ar masarautar tasu, hakan ke ƙara ƙaunarsa cikin zuciyar iyaye da 'yan uwansa. Sati guda suka yi suna yawo cikin garin Diffa da ƙauyukanta, gidajen 'yan uwa da kakanni, sosai suka sake suka manta ma da tafiyar yayan nasu. Kwanan su 10 kawu Muhammadu ya iso, saboda haka ya ce nan da kwana 3 za su wuce. Ƙarfe 11:15 na safiyar ranar a airport ɗin ta musu. Motoci biyu suka yi don rakiyar Rayyan ɗin, baya ga motar dogarai ɗaya da tabbarorin Hajiya Rahinatu ita ma guda ɗaya. Jiki a sanyaye suke tafiya yana riƙe da hannun Rumana da Raihana. Abban shi da Ummu na biye da su, sai kakar shi Rahina da kawunsa Alhassan da ɗan kawun nasa Hamza, wanda kusan sa'anni suke. Hakanan Alhaji Dalhatu ma ba a bar shi a baya ba. Har Nijar ɗin ya yo tattaki a daren jiya ya biyo jirgi don ganin tafiyar Rayyan ɗin. Sai da suka ƙaraso inda babu dama su shiga sannan ya saki hannayensu. Juyowa yayi yana duban su.
Ba dan dakiya da yi ba, babu abin da zai hana shi fitar da ƙwalla. Gaban Ummin ya fara zuwa ta masa addu'a sosai, sannan ya wuce gun Alhaji Dalhatu, kana ya wuce gun abbansa, ya dire gaban kakarsa. Duka addu'a ce da nasihohi da suke masa tare da fatan alkhairi. Ya tako a hankali ya ƙaraso gaban ƙannen nasa. Kuka sosai Rumana take, yayin da Raihana ke sharar ƙwalla. Tabbas sabo cirken wawa ne. Hannayensu ya kama sannan ya ce, ba kuka za ku yi min ba, addu'a za ku yi wa yayanku. Ya kammala karatunsa da sauri cikin nasara ya dawo gurin ku, kun ji ko? Sautin kukan Rumana ya kasa ɓoyuwa sai da ya fito fili. Kama hannayenta yayi yana faɗin, Rumana. Katse shi ta yi ta hanyar cewa, yaya, mu kaɗai kenan za ka bari mun koma daga ni sai Raihana a gida. Yaya Rayyan, shi kenan yanzu ba wanda zai dinga yi mana karatu ko labari, in ji Raihana. Duk yadda ya so ya daure sai da ya yi ƙasa da kansa yana jin idanunsa na tara ƙwalla, amma ya yi ƙoƙarin maida su. Ku yi wa yaran addu'a kamar yadda na ce, kun ji? Ba na so. Kafaɗarsa ya ji an dafa daidai lokacin da sanarwar neman masu tafiyar ta karaɗe ilahirin filin jirgin. Alhaji Dalhatu ne da suke kira Dadi, gefensa kuwa Kawu Muhammadu ne. Rayyan, wuce ka tafi kada su ɓata ma lokaci. Allah ya bada sa'a ya sa an je yi a sa'a. Tilas ya miƙe ɗin kana ya saki hannayensu ya juya. Gefen rigarsa ya ji an riƙe, ya waiwayo a hankali yana dubanta. Rumana ce fuskar ta jiƙe da hawaye. Yaya Rayyan? Na'am, ya amsa mata da sauri. Na ji an ce idan mutum suka yi aure ba sa rabuwa da matarsa. Kusan sai da ta bawa kowa dariya a gunda mamaki. Da sauri Rayyan ɗin yana murmushi ya gyaɗa mata kai. Eh, haka ne. To me yasa ba za ka aure mu ba ka tafi da mu kawai? Dariya ta sake basu baki ɗaya, ciki kuwa har da Raihana. Tabbas akwai ƙuruciya mai yawa tattare da Rumana. Rashin sanin ma me auren da muhimmancin sa baki ɗaya ya bayyana tattare da ita. Sai dai lokaci guda baki ɗayansu hankalinsu ya koma kan shi Rayyan ɗin lokacin da suka ji yana bata amsa. Sai dai na aure kike kaɗai. Kina so na? Murmushi ta saki cike da ƙuruciya tana gyaɗa kai. Eh ya Rayyan, ina son ka. Kina so na? Eh, ni ma ina son ki. Zan aure ki, amma kin san yaushe? Da sauri ta shiga girgiza kai tana kallon sa. Na farko sai kin daina kuka yanzu. Ki ta min addu'a har na dawo. Idan na gama karatu na dawo, na da Rumana na bata wasa da karatu, ta dage wa karatu, ta daina wasa, kin ga shi kenan. Hakanan ya ji maganar na fita daga can cikin zuciyarsa kamar a ire-iren littattafan da yake karantawa. Ya samu kansa da tsare Rumanan da ido don ya ji me za ta ce. Ɗan jim ta yi don ta fuskanci ba za a iya auren a yanzu kuma a tafi tare ba. Kamar ta ce a'a, sai kuma ta fasa. Cikin murmushi ta ce, na yadda ya Rayyan. Oke, na fara gani tun yanzu. Da sauri ta fara goge hawayen fuskarta tana faɗin, a dawo lafiya ya Rayyan. Kai ya girgiza sannan ya miƙe. Bai iya juyowa ya sake duban su ba gudun kada zuciyarsa ta karaya. Kawu Muhammad ya kama hannunsa suka yi gaba. Tun suna hango su har suka ɓace musu, yayin da Rumana ta yi saurin cusa kanta a kafaɗar Raihana tana son ɓoye kukanta, wai don kada ta karya wa yaya Rayyan ɗinta alƙawari. Da ƙyar Ummu ta rarrashe su kana ta kama su suka nufi gun motocinsu don komawa gida. Cike da mamaki suke tattauna maganar tsakanin Alhaji Dalhatu da Alhaji Yusuf. Ina zaton akwai wani lamari mai girma tsakanin yaran nan Alhaji. Ko ba Rayyan da Rumana ba, cewar Hajiya Rahinatu kakar Rayyan ɗin. Eh su fa Hajiya, in ji Abba Yusuf. Murmushi Alhaji Dalhatu ya yi kana ya ce, ni kam dama na daɗe ina suranta wannan tunani cikin raina. Ashe ba ni ɗaya nake ganin hakan ba. Murmushi ita ma Hajiya Rahinatu ta saki sannan ta ce, mu ɗin ma gashi da muke nesa da ku yau mun gani, ja'irar har da alƙawarin soyayya da aure kamar wasu manyan matasa. Dariya Hajiyan ta bawa Alhaji Dalhatu da Alhaji Yusuf ɗin baki ɗaya. Ai Hajiya ina zaton wannan alƙawari kuwa sai mun tabbatar da shi da izinin Allah. Tunda Juma'ar da za ta yi kyau, ai tun daga Laraba ake gane ta. Da alamu akwai abin da Allah ya dasa cikin zukatansu. Kankantar shekaru ya sa ba su ganewa, mu ɗin ma haka. Sai Allah ya bar abin ta fuskar shakuwa. To, ya kake gani Dalhatu? Alhamdulillah, ai ba ni da ta cewa Yusuf. Da kai da kaya ai du mallakar wuya ne. Ni kaina kana da iko da ni balle Rayyan ko Rumana. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alherinsa. Ko ba haka ba Hajiya? Ita ɗin ma cikin burgewar abota irin tasu take gyaɗa kai cike da gamsuwa. Ƙwarai kuwa, fatanmu idan da alkhairi al'amarin Allah ya sake haɗa kansu sosai. Amin Hajiya.
Ina zaton kafin Rayyan ya dawo hankali ya gama game su. Dan a yadda kawun ya nuna, ko da Rayyan ya kammala karatun, yana da ra'ayin riƙe shi zuwa lokacin da zai mallaki abin hannunsa. Eh, ni ma haka muka yi maganar da shi. Allah ya zaɓa masa abin da ya fi alkhairi. Allah ya zuba masa ƙaunar Rayyan duka cikin jikokin gidan nan. Ko da yake dai ba shi kaɗai ba, kusan duka cikin masarautar babu yaron da ya yi irin farin jininsa, cewar Hajiya Rahinatu. Ai Hajiya, Rayyan yaro ne na gari. Dole ka so shi idan ka zauna da shi ko ɗan ƙanƙanin lokaci ne, cewar Alhaji Dalhatu. Daga nan suka zarce da zancen Rayyan ɗin har zuwa wani lokaci suka kawo gida. Kwanaki 3 suka ƙara a Nijar ɗin don ƙarasa ziyarce-ziyarcensu da basu kammala ba, suka dawo ƙasa ta Najeriya, gidan Kanon Dabo. To, duk yadda suka tsammaci kewar Rayyan, abin ya wuce haka. Ba Rumanan ba, ba Raihana ba, hatta Ummu da Abba sun shiga kewar Rayyan ɗin, sai a lokacin suka ƙara bambance shaƙuwar da ke tsakanin ahalin gidan. Wasa-wasa sai da Rumana ta yi sati kwance tana taɓa zazzaɓin rashin Rayyan ɗin, yayin da Raihana ke mara mata baya wajen taya ta kwanciya da rashin walwala. A haka Ummu ta dinga ƙoƙarin daidaita lamuran gidan ta yadda za su dawo su ci gaba da rayuwarsu kamar yadda suka saba a baya. Ba a samu sauƙin lamarin ba sai da Rayyan ɗin ya yo waya. Rumanan ta ji muryarsa, ya kuma sake jaddada mata cewa lallai ta daina damuwa, sannan lamura suka fara daidaita. Kusan kullum Rayyan ɗin yakan kira sau biyu, sau uku a rana, safe, rana, dare, suna gaisawa da kowa, sai dai yakan ɓata lokaci mai yawa tare da Rumanan fiye da kowa cikin gidan. Sannan a hankali ita ma sai ta fara koyon waya, abin da bai dame ta ba a da, ɗabi'a ce ta Raihana, za ka yi mamakin yadda ta iya sarrafa waya. Ko bai kira ba, za ta fakin idon Ummu ta ɗauki wayar ta kira shi su sha hira yana biye wa shirmanta, sai dai Ummu ta laluba account ɗin wayarta ta tarar da 0.00. In dai ta ga haka, to ta san ranar mutanen Ingila sun sha hira kenan. Sannan a hankali kwanaki suka dinga jujjuyawa suna haifar da nisan al'amura da kuma mai da abu ya zama tarihi. Hakan ce ku ta kasance ga kowane bawa, tamkar dai iyalan gidan Abba Yusuf, wanda zuwa yanzu su Rumana sun fara sabawa da rashin ganin yaran ɗin nasu, duk da koyaushe suna tare a waya, in dai ka ji shiru to babu shakka karatu ne ya sha masa kai. Bayan shekaru 8. Baka yi kuskure ba ta wani fannin idan ka kira su da 'yan biyu ko tagwaye, sai dai sun sha bamban ta wasu fuskoki da dama. Zai fi kyau a sauƙaƙe ka kira su da aminan juna. To mai sauraro, bari mu dakata a nan, ka tara da mu a shiri na gaba don jin su waye wa'annan aminan juna.